Isra'ila ta ce ta ƙara faɗaɗa hare-haren da take kaiwa zirin Gaza yayin da take ƙara tura tankokin yaƙi da makaman atilari zuwa yankin. An gano dakarun Isra'ila a bisa babban hanyar da ke haɗa arewaci da kudancin ƙasar a kusa da zirin Gaza, yayin da suke ci gaba da ƙara kai farmaki ta ƙasa. Wani bidiyo da aka yada a intanet ya nuna yadda tankar yaƙi ta tarwatsa wata mota da ke tafiya bisa titin. Rahotanni sun ce an rufe hanyar gaba ɗaya, sai dai daga bisani an buɗe wani ɓangare na titin. A wani ɓangaren, Hamas ta yi ruwan rokoki a birnin Kudus da Tel Aviv. Harin da Hamas ɗin ta kira da na martanin kisan kiyashi da Isra'ila ta wa fararen hula a Gaza. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ƙasarsa ba za ta taɓa yadda da maganar tsagaita wuta a yaƙin da take da Hamas ba. Da yake jawabi a wani taron manema labarai, Mr. Netanyahu ya ce babu maganar tsagaita wuta har sai sun tarwatsa mayaƙan Hamas. Ya ce kiraye-kirayen tsagaita wuta na nufin Isra'ila ta miƙa wuya ga Hamas. Da aka tambaye shi ko zai ɗauki alhakin harin da Hamas ɗin ta kai farkon wannan watan ta hanyar yin ritaya daga mukamin sa, sai ya ce baya da niyyar yin hakan, amma.
The only thing that I intend to have resign is Hamas.
Ya ce waɗanda kawai nake son yi wa ritaya su ne 'yan Hamas, za mu yi masu ritaya, za mu jefa su cikin kwandon shara, wannan ce manufata, wannan nauyi ne da ya rataya a kaina. To, kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. An rufe makarantun da yaran 'yan Afghanistan ke karatu a Pakistan gabanin wa'adin da gwamnati ta ba su na barin ƙasar ya cika. An rufe makarantun da dama a Islamabad da sauran sassan ƙasar. Dubun dubatar 'yan Afghanistan sun bar Pakistan kafin ranar Laraba mai zuwa da wa'adin zai cika. Sai dai wasu rahotanni na cewa wasu daga cikin 'yan Afghanistan ɗin na ɓoyewa. Gwamnatin Pakistan ta ce sama da 'yan Afghanistan miliyan 1.5 ne ke rayuwa cikin ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta roƙi Pakistan ɗin da ta sake yin nazari kan wannan mataki nata. Ƙasar Moldova ta toshe wasu shafukan kafafen watsa labaran Rasha, tana mai cewa shafukan na yaɗa farfaganda. Gwamnatin ƙaramar ƙasar mai iyaka da Ukraine ta jima tana zargin Rasha na son kifar da ita saboda tana goyon bayan ƙasashen yamma. A yanzu dai shafukan kafafen watsa labaran Rasha da suka hada da TASS da Interfax da ƙarin wasu shafukan intanet da dama ba a iya shigar su a ƙasar. Firaministan ƙasar ya ce Rasha na so ta yi katsalandan ga zaɓukan cikin gida da zai gudana ƙarshen wannan satin, lamarin da ka iya gurgunta tsarin dimokuraɗiyyar ƙasar. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen
Da Rabi'atu Kabir Runka da labaran duniya, yanzu kuma sai fagen rahotanninmu. Hamas ta fidda wani bidiyo ɗauke da matan Isra'ila waɗanda ta kama zaune kan kujeru a wani ɗaki, yayin da ɗaya daga cikinsu take sukar Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da kakkausar murya bayan ta buƙaci a sake su cikin gaggawa. Alamu na nuni da cewar matan suna da damar samun bayanai daga waje. Bilkisu Babangida na ɗauke da rahoto.
Firaminista Benjamin Netanyahu ya bayyana faifan bidiyon a matsayin wata farfagandar mugunta ta tayar da hankali. Kana ya ce gwamnatinsa na yin duk abin da za ta iya na ganin ta dawo da waɗanda aka yi garkuwa da su gida. Mayakan ƙungiyar Hamas sun sace mutane fiye da 200 a lokacin da suka kai mummunan hari a Isra'ila a farkon wannan watan. Bayan da aka tambayi babban mai baiwa Firaministan Isra'ila shawara, Mr. Regev, ko shin me zai ce game da faifan bidiyon, ya bayyana cewa.
The only good thing we can say about this video is that we have visual proof that
Ya ce abu mai kyau guda ɗaya da za mu iya cewa game da wannan faifan bidiyo shine muna da shaidun gani cewa waɗannan mata uku na nan da ransu. Wannan abu ne mai kyau. Ba mu da masaniya game da sauran mutane 239. Muna sa ido sosai. Muna kuma fatan duka suna cikin ƙoshin lafiya. Amma ko shakka babu, ba mu san gaskiyar hakan ba.
But of course we don't know that for a fact.
Ya kuma ce bai yi amanna ƙungiyar Hamas za ta sako waɗanda ta yi garkuwa da su ɗin ba har sai Isra'ila da ƙasashen duniya sun yi matsin lambar soji da ta diplomasiya a kansu kafin su yi hakan. A Gaza, hare-hare ta sama na ci gaba da faruwa, kana ayyukan sojin Isra'ila ta ƙasa da ke gudana sannu a hankali zai ƙara faɗaɗa.
An gaishe da Bilkisu Babangida. Sai Najeriya. Fadar shugaban ƙasar ta mayarwa da tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata martani akan kalaman da ya yi yayin wani taron manema labarai da ya gudana ɗazu-ɗazun nan. A cewar fadar shugaban ƙasar, lokaci ya yi da ya kamata Atiku Abubakar ya ja girmansa a matsayinsa na dattijo maimakon furta kalaman da ka iya haifar da rarrabuwar kan 'yan ƙasa.
Shi dai Atiku Abubakar ya soki hukuncin da kotun koli ta yanke na tabbatar da shugaba Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda ya samu nasarar zaɓe a shugaban ƙasar da ya gabata. Malam Abdulaziz Abdulaziz shine mai taimakawa shugaban Najeriya akan harkokin watsa labarai, ga abin da ya shaida mini.
Babban abin da mu muka gani abu ne na ban mamaki da kuma sa rai da son zuciya da shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya bayyana a wannan taro da ya kira na manema labarai a yau Litinin a Abuja, a inda ya yi maganganu marasa daɗi, domin a wurin idan yana da matsala da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kada shi zaɓe, ko kuma lauyoyinsa da shi kansa sun kasa su gamsar da kotu akan cewa abin nan bai zama sahihi ba, ko kuma shugaban ƙasa bai cika ka'idar a cin zaɓe ba, har ta kai ga cewa kotu a mataki biyu duka sun kori ƙararsu, a alƙalai gaba ɗaya sun yi ittifaki akan cewa shari'ar ta sun tushe, ba ta da makama. Bai kamata a ce wannan zafin wannan abin da ya faru da shi ya sa ya gushin masa da hankalin da zai maganganu marasa daɗi akan ƙasa da yi wa ƙasa fata mara kyau ba. Ita siyasa tana zuwa tana tafiya, kuma ba kullum ne mutum ya samu abin da yake so ba, amma babban abin da ya kamata kullum a ce ɗan ƙasa, musamman ma wanda yake ƙoƙarin ya shugabance ta, yana yi shine ya mata fatan alheri kuma ta gaba.
To ba kwa ganin yana da 'yanci a matsayinsa na ɗan ƙasa ya yi suka a inda yake ganin an gaza?
Suka na ma 'yancinsa ne ya yi suka, amma ba maganganu waɗanda akwai maganar da dattijo kamar Alhaji Atiku Abubakar, wanda kamar yadda muka ce mutum ne wanda yake kusan yana kusa shekara 80, bai kamata a ce akwai kalaman da zai yi ba. Misali, ya fito ya yi maganganu marasa daɗi akan hukumar zaɓe da kuma akan sashen shari'a na ƙasa. Kuma mu mun yi tsammanin cewa tunda a yanzu kotun ta kammala, kuma wanda ya nuna cewa a wannan siyasa ta wannan karo ta ƙare, kamata ya ce shi mataimakin shugaban, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, ya ɗauki matsayi na dattako ya targaba, amma ba wai a ce an yi maganganu haka marasa daɗi ba. Mu gaskiya abu ba mu ba zan ce mamaki ba, amma kusan abun a tausaya masa ne, domin bai kamata a ce dattijo kamar shi ya fito ya yi irin waɗannan kalamai waɗanda a cikin su ba wani abu ba face soki burutsu da kuma maganganun da za a iya cewa ba na dattijantaka ba.
To me zai hana ku nemi haɗin kansa maimakon suka da mai da martani?
In kika lura, tun ranar da aka ba da sakamakon wannan shari'a a ranar Alhamis da ta gabata, shugaban ƙasa ya fito ya nemi goyon bayan dukkan waɗanda suka samu suka sha kaye a wannan kakar zaɓe, da cewa lokaci yayi da za a ajiye siyasa da bambance-bambance, a zo a haɗa kai, a haɗa ƙarfi da ƙarfe, a ceci talaka, a taimaki ƙasa, a kuma ga yadda za a fidda jaki daga duma.
Malam Abdulaziz Abdulaziz, mai taimakawa shugaban Najeriya akan harkokin watsa labarai. Kuma har yanzu muna Najeriya. Majalisar Zartarwar ƙasar ta amince da tura wani ƙwarya-ƙwaryen kasafin kuɗi na gaggawa domin aiwatar da wasu buƙatu da suka taso a wani ɓangare na kasafin kuɗin shekarar nan ta 2023. Ta ce za a kashe kuɗin da ya haura naira tiriliyan 2 ne a fannoni da dama, ciki har da cika alkawarin da aka yi wa ƙungiyar ƙwadago da ɓangaren tsaro da kuma ma'aikatar babban birnin ƙasar Abuja. Sauran ɓangarorin da za a kashe wa kuɗin sun haɗar da gyaran wasu hanyoyi da gadoji da kuma inganta ayyukan hukumar zaɓe INEC gabanin zaɓukan wasu jihohi da suke tafe. Atiku Bagudu shine ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare na Najeriya. Ga ƙarin bayanin da yi wa manema labarai bayan kammala taro.
Sun haɗa da biliyan 400 da gwamnatin tarayya ta yi alkawari sakamakon yarjejeniya da aka yi da ƙungiyar ƙwadago domin ƙara sauƙaƙa lalurori da suka biyo ƙara farashin mai, da kuma biliyan 210 da shi kuma har wa yau kuɗi ne da aka yi alkawarin za a ba ma'aikatan gwamnati na tarayya, wato waɗanda aka yi alkawarin 35,000 za a ba ma'aikata waɗanda adadinsu ya kai kusan miliyan 1.500. Har wa yau, saboda nasarorin da aka samu ga harkokin tsaro da kuma bukatun da shugabannin tsaro suka nuna, suka kawo, waɗanda lalle lalle an duba an ga cewa za su taimakawa wajen ƙarfafa nasarorin da aka ci. An ba da jimla ta wajen biliyan 600 Domin ɓangaren tsaro. Wannan ya haɗa da.